Madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda shirin yake kasancewa, kaman kuma idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji ne mana shimfiɗa dangane da kuma maudu'in da zamu tattauna a kai, shine nazari kan hukuncin wato da za a yanke a yau dangane da wato karar da ita jam'iyyar APC ta shigar akan wato nasarar wato Abba Kabir Yusuf, wato a gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar ta NNPP da dai makamantansu. A bakon namu kuma shine Alhaji Atiku Abubakar Isa. Barka da shigowa.
Na'am, barkanmu da rana.
To alhamdulillahi, kafin mu bazama cikin shirin namu gadan-gadan, ko kuma ma mu fara da shi kai tsaye tunda shine a yanzu yake faruwa. Idan muka kalli zaman kotun da ake yi, zaman yanke shari'ar da za a yi yau a jihar Kano, wanda tuni an sassaura dukkanin bangarori da inda ake kalubalanta da dai makamantansu. Amma akwai wasu bakin, duk da ma dai ba bakin al'amura bane wanda suka ja hankalin 'yan Najeriya, musamman ma al'ummar jihar Kano, wanda an ta kowa ya ta faɗin ganin cewar irin hasashen an ta hasaso irin abubuwan da ake ganin za su iya faruwa. Amma kuma yau da safe, a bayan bayyana dukkanin wakilai, sai aka ƙayyade cewar mutum 50 ne kawai aka yadda su iya shiga cikin wannan kotu domin yanke wannan hukunci: mutane 10 daga ɓangaren wakilan jam'iyyar NNPP, mutane 10 daga jam'iyyar ita APC, sai kuma wasu ɗaiɗaiku da sai kuma alƙalai da dai makamantansu da kuma lauyoyi, duka dai mutum 50. Abu na biyu kuma shine rashin halartar su waɗannan alƙalai a kotu inda za a yanke wannan hukunci. Ana ganin cewar ba a gansu ba, sai suka sanar cewar babu tsammani, ba a taɓa tsammanin cewar, kuma ba faɗa ba cewar ga yanda za a yi, sai a wannan rana ne ake samun labarin cewar za a yi wannan hukunci ne, za su yanke hukunci daga inda suke. Daga ina suke ba a sani ba, daga ina suke karanta wannan abun ba a sani ba. To yanzu dai a manhajar Zoom ake ta majigi, a nan ake yanke wannan hukunci, alƙalai ba sa cikin wannan kotu. Sannan kuma da hana 'yan jaridu da suka yi cirko-cirko suka nuna ɓacin ransu da dai makamantansu. Me ka fahimta dangane da wannan shari'a din?
To, na farko ya kamata in gaya mutane masu sauraron mu cewa ni ba lawyer ba ne. Akan haka ba zan iya shi kawo wani abu ba da cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ba. A wanda a matsayina na dan Najeriya kuma dan siyasa, abubuwan da suke faruwa dai ni ban ji daɗi ba. Dan siyasa wanda ba na goyon baya NNPP, ba na ma goyon bayan APC din ma. To amma kowane lokaci dai ya kamata mu ƙoƙari wajen kamanta gaskiya. Wannan shari'a dai duka alamu dai, ban san ko kundin tsarin mulki ya ba su dama su yi wannan ta hanyar Zoom ba, ko idan aka samu wasu dalilai ba. Amma wannan alama ne cewa ba su da gaskiya. Su masu yanke shari'a ɗin nan, a yanda mu ni na fahimta kenan.
Fahimtar ka.
Fahimtar ta shine ba su da gaskiya. In kuna da gaskiya, me yasa yan jaridu ba za su zo wajen ba? Me yasa mutane wannan kaga duk wani abin da za a iya shirya Abba a matsayin gwamna na Kano, shari'a karya ne, rashin gaskiya ne. Domin iya abin da muke ji a wajen lauyoyi cewa duk abin da za a iya cire Abba zai iya zama abin da ake kira pre-election matters. Kuma pre-election matters, Supreme Court ta riga ta yanke. Kuma kamar da lauyoyi suke faɗi muke ji, ai dan jam'iyya shi zai iya kawowa kara duk abin da ya shafi zaɓe na fidda gwani. Kuma an gama wannan, kuma kwanakin da kundin tsarin mulki ya bayar an wuce. To kawo wannan yanzu, wannan saboda takara na 2027 na gaba shine sai sa suke wannan abubuwan da suke yi. Kuma abun mamaki da rashin sani da jahilci irin nasu shine, wa ya san ma zai kai ma shekara mai zuwa? Balle ka zo ka tafka wani karyan ma. A ina da labari akwai wanda yake kusa da Abba ma da shi aka yi campaign, kafin a rantsar da Abba ko ana rantsar da shi ya mutu.
Kwarai da gaske, ga wasu kwamishinoni ma da aka yi wanda aka kore su.
To zance a dinga tafka irin wannan rashin gaskiya, abin da ya sa abin ya dame mu shine ba ma son rigima ya tashi daga Kano. Kuma ba za ka bata mutane rai ba ka ce a zauna lafiya. Zaman lafiya ana buƙatar adalci ne. Wannan rashin adalci ne shine muke gan alamu suke so su tafka.
Na to amma a Alhaji Atiku, idan ka dubi lamarin wannan alkalai ɗin nan, baka ganin cewar irin barazanar da aka yi wa alkalai, yadda wasu kwamishinoni waɗanda gwamnan shi Injina Abba Kabiru su ya kore su a satin da ya gabata, ba ka ganin irin barazanar da aka ringa yi da kuma yadda jihar Kano ta ɗau zafi akan wannan shari'a, ba ka ganin sun yi haka ne saboda kare lafiyarsu, ba wai batun maganin tsoro ne ko rashin gaskiya ne ya hana su zuwa ba?
A'a, ba na ganin haka. Ai wannan dai abubuwan da yake faruwa a Kano ya nuna cewa dama Abba aka zaba. Mutum ya zama gwamna, an ce zaɓe za a yi, ga wanda aka zaba. Kuma duk wani mai hankali baka buƙatar kawo wani abu ma ko na kundin tsarin mulki, domin inda ba Abba aka zaba ba, Abba bai da iko ya murda zaɓe a lokacin da ya ci zaɓe, domin duk wani abin da ake buƙata wajen murda zaɓe shi bai da shi ma.
Tunda ba su ne da gwamnati ba.
Ko ma me da kake tunani ba shi da shi, ba su da komai fa suka ya ci zaɓe. Ka bari ga maka, ko ni babban jami'in tsaro, kafin a yi zaɓe din yake gaya mu, nake mishi magana lokacin muna gan cewa ba mu san cewa Gawuna haka yake ba. Muna gan Gawuna ko mutum ne mai tawakali ko musulmin ƙwarai. Muna gan cewa to mu da muna fata ko Gawuna zai ci zaɓe nan ma fa. Yake gaya mu, babba ne fa sosai, ya kai matsayi sosai na wannan, yake cewa ai to ba inda za Gawuna ba wanda wajen wata 2 zuwa wata 3 ba kafin a yi zaɓe. Ya ce haba, abin da yake faruwa yanzu ba wanda zai sa ƙwace wannan wanda ya kada Abba, abin ya wuce nan. Kuma shi ma ba Abban yake so ba, Gawuna yake so, amma ya faɗi wannan, Abba ya ci zaɓe, kar ku tada fitina a Kano. Shi ne magana da muke faɗi, kar ku tada fitina a Kano. Duk wani abin da za a kawo wannan ɗin nan, wayannan munamunan da suke ta yi ɗin nan, zance waya ce wani mutum ka karanta law ɗinka da ka karanta, kai kada kai karatu ne. Mu ma muna jin turanci, muna iya zuwa mu karanta. Ba wai zance wai ka karanta law ba ne ka zo ka yi wani abu. Yanzu farin kaya nake sawa, ka zo ka karanta wani law nan banza, ka zo ka ga mun ce wannan ba farin kaya ba ne, sai ka ce yada.
To fa.
A abin da yake faruwa a Kano, duk wani abun da za a iya kawowa na shirin Abba zai iya zama pre-election matter. Kuma yanzu lokacin ya wuce, ba yadda za a yi kuma a ɗauko pre-election matter kuma duk wani abun dan iya abin da za a iya magana yanzu a ce ba shi ya ci zaɓe ba. Kuma wannan duk koma waye, ko ƙaramin yaron ne a Kano ya san cewa Abba ne ya ci zaɓe, dan ba yi da yadda zai ya murda zaɓen a wancan lokacin da aka yi zaɓe ɗin nan.
a
So akan haka mu muna kira ne ga manyan Kano ɗin nan da kuma wanda suke fada shugaban ƙasa da suke son munamunan nan saboda 2027, idan suka sa fitina ya fara daga Kano, ya shafi ƙasa ma, har shugaban ƙasa ma, har kowa ma sai zai iya shafin shi. Aka haka su yi tunani, mu muna da yaya, kasan su ɗin nan mutanen banzan nan ko abin da ya sa su ba su damuwa shine suna da jirgin su, kuma yawancin su suna da za su wuce.
Idan kasan ta rikice ma
Mu da ba mu da ko ina, iya Najeriya muke da shi. Aka haka duk yadda lokacin da wani abu muka ga wani abu da zai tada tashi hankali, dole mu fito mu yi magana, domin me ba inda mu za mu iya zuwa. Kai ko kuɗin jirgin ma ba mu da shi ma da za mu kwashe iyalan mu mu tafi ma. Idan ma akwai jirgin ma kenan, ba mu da kuɗin jirgin da za mu kwashe mu samu gurin mai kyau da za mu zauna a can.
Kwarai da gaske.
Akan haka wannan kasan duk wani abin da zai kawo matsala kasan nan mu ba za mu yarda ba. Ba jami'in tsaro ba, ba lawyer ba, ko me kake, ko shugaban ƙasa ne, ba za mu goyi bayan shi ba, domin kasan duk kasan nan namu ne gaba ki ba ta mu ce gaba, ba wanda zai zo nuna mai shi ai shi ne shi ai dan ƙasa ko ina na mu muke da kasan. Dole kuma mu yi iya abin da za mu yi mu a samu zaman lafiya a kasan. Idan kuna karɓar kuɗin ku, dama mun sha ka ga abubuwan da yake faruwa a kasan nan, jami'an tsaro da wa'annan masu yanke hukunci ɗin nan, yawanci su ne alƙalan, su ne matsalan kasan nan ma.
Na'am. Alhaji Atiku Abubakar, mu kalli irin zarge-zargen da suka biyo baya akan alkalai da ake ta yi, wanda wata ma ta yi magana a jihar Kano nan dangane da irin zarge-zargen cin hanci da rashawa. Menene fahimtar ka dangane da wannan?
Ni ma zargin da nake yi kenan ai. Ni ma zargin da nake yi kenan. Ni ma zargin da nake yi kenan. Ba wai zance wani, duk wani mai hankali ya tunanin ba dan wannan ba kan me za a dinga wani shara Kano kaɗai ne aka yi zaɓe ne. Kuma an lalata zaɓe na ƙasar ne, zai zama cewa wani zai takara ya san ba zai ci zaɓe ba, iya fatan nashi ya zo na biyu, sai ya ajiye kuɗi ya je ya karɓa a kotu. To abin da suka mai da zaɓen kenan yanzu.
Shi yasa gyaran kasan nan yanzu sai dai wani iko Allah. Tunda ba za a bar wanda ya ci zaɓe ba ya yi aiki ba. An samu mutanen banza a cikin alkalan nan, su ne za su murde su juya abun yadda suke so, su ba wanda suke so. Wannan kuwa ba za ta ba samu zaman lafiya ba.
Na'am, to idan ka kwatanta da wannan al'amari da yake faruwa da kuma in ka dubi zaɓukan da aka yi a bana, a wato abun da kuma irin yadda aka yi ta karɓan kujeru, a cewar wane bai cancanta ba an rushe shi, wane ne ya ci daga jam'iyyar APC, an samu wannan daga jam'iyyar PDP, wanda kwanan nan wanda aka yi jiya jiyan nan shine wanda kotu ta ƙwace kujerar shugaban majalisar dokoki na jihar Gombe, ta rushe kuma ta ba da kwana 30 akan cewar a sake zaɓe. Idan ka duba jihar Plateau, shi ma haka ya faru, inda Simon Bako Lalong, wanda yake ministan kwadago ne, amma kuma yanzu kotu ta ayyana matsayin shine wanda ya nasara akan kujera. Ga nan da yawan gaske, kusan ana kiyasi ya nuna cewar kusan kujeru 36 kotu ta ƙwace ta mayar wasu. Ya kake kallon al'amari? A ci gaba aka samu ko kuma dai lalacewa ne, wani abu kuma ya ƙara wani sabon al'amari ne ya kunno kai?
Lalacewa ne sosai. Akwai guraren da yake ko baka san yadda aka yi zaɓen ba, ka san cewa wanda aka ba na karya ake, ba wani shi ya ci zaɓe ba. Dalili shine Simon Lalong bai isa ya ci zaɓe a Plateau ba lokacin da aka yi wancan zaɓen ba. Saboda me? Zaɓen ya biyo salo ta addini. Shi ko ya mara musulmi da musulmi baya. Yankin ci kuma yawanci akwai wanda kiristoci da yawa, kuma an yi zaɓen da an fi an zaɓe wanda yake kirista ne sosai a wannan gurin. Ta yaya kuma shi Simon Lalong zai iya cin zaɓe? Ya zo da APC. APC na farko, shi Muhammadu Buhari ya yi barna a kasa. Na biyu, an zo da Muslim Muslim ticket. Wayannan abubuwan su kuma suna gan cewa su kiristoci a wannan gurin yankin na suna gan cewa a wannan ba yi musu adalci ba. Aka haka duk wanda yake goyon bayan APC a wannan gurin da wuya ya ci zaɓe. Shi yasa da suka yi na shugaban kasa suka zaɓi Peter Obi saboda shi kirista ne. Da aka zo na gwamna, PDP ya lashe zaɓe, domin lokacin ya zama zaɓe ne na gida, kuma dan PDP shi bai da matsala na Muslim Muslim ticket ɗin nan. So irin wannan abubuwa da shine zaka lura ta ya samun Lalong zai iya cin zaɓe. Na farko, yana gwamna ba aiki ya ba, ya shi ashe ya dinga yi, yana kuma daga baya yana ta neman yadda zai zama mataimakin shugaban ƙasa. Ta ya zai iya cin zaɓe? Ba yadda zai iya ci zaɓe ma, balle kotu ta fashe. Wannan kotu ta zama wani gurin ne yanzu da in kana da kuɗi sosai sai ka je ka saya a wajen, kamar wajen ne na ciniki, wa mai kuɗi ya samu, mara kuɗi kuma gaskiyan ka bai da wani amfani. Abin da suke so su nuna mana kenan, kuma abin da kasan yake so ya koma kenan.
A yanzu da muke wannan magana, yanzu dai kotu ta tafi hutun rabin lokaci na minti 10, inda za su dawo su bayyana sakamakon wannan ɗinsu, wanda wasu sun fara zarge-zargen cewar a wannan minti 10 ɗin ana so a je a canza wani al'amari ne, wanda dai Allah shi ya barwa kansa sani dangane da wannan al'amari da yake faruwa a jihar Kano, wanda tuni magoya bayan dukkanin bangarori kowa yana can a cikin gari yana ci gaba da harkokinsa da ma murnan cewar shi ne ya ci, wato ya samu nasara. To amma dai wannan mun barwa kotu, za mu jira wasu 'yan mintoci mu ga cewar me za su iya yankewa. Bari mu kalli shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a ƙasar Amurka, taron da ake na wato G78, inda yake magana cewar ya ga Majalisar Ɗinkin Duniya cewar yana sane da irin halin kunci da rashi da talauci da 'yan Najeriya suke ciki. Idan muka dubi wannan kalami, muka yi nazarinta, muka koma baya muka kalli kalamai irin kalaman tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, shi ma kullum yana cewa yana sane da irin halin da 'yan Najeriya suke ciki. Anya kamar Buhari kamar Asiwaju za a iya cewa?
A su biyu ɗin nan a wannan kalaman nasu yaudara kai suke yi. Idan kana sane da halayen da mutane suke shiki, za ka yi ƙoƙari ne wajen yin wasu abubuwa da za su samu sauƙi, kuma Allah ya bar maka iko a hannu da za ka iya yin wasu abubuwa. Ba abin da ka yi, ba kara albashin ma'aikata ba, ba yi wasu abubuwa, iyaka ka ba gwamnoni kuɗi da za su sa aljihunsu, don aljihunsu suke sawa yawancinsu. Ba abin da suke yi da kuɗaɗen da ka ba su. Kawai dai ya ba da kuɗi ne don shi ya samu gindin zama ne sosai. To ba talakawa ya taimakawa ba. Shi yasa tun lokacin da yake takara ɗin nan, maganganun da muke ta yi, gashi nan Allah tabbatar da maganganun da muke ta yi. Kun ce Muslim Muslim, gashi nan da kuna jin ai dai ba a zuwa Muslim Muslim da kasuwa a ce musulmi da musulmi ne a zo a yi maka rage ko ai yunwa yanzu bai ƙyale kowa ko. To maganin da muke ta yi kenan, mutumin nan gashi yanzu ya fara yi.
Abubuwan nan da yake faruwa yanzu, gaskiya ko ni ma ya bani mamaki, duk da cewa lokacin ina gan cewa za a iya samun matsala, amma ban san matsalolin za su kai haka nan ba. Idan da gaske yake, akwai hanyoyin da za a iya bi. Su ma yadda suke almubazaranci da kudadenmu sai su rage. A haka ne za ka gan cewa mutane talaka za a gan cewa shugabanninmu suna ƙoƙari, amma ba ku rage ba, sai da ku ce talaka su ci gaba da yin haƙuri. Haƙuri akan me? Haƙuri akan me? A yanda aka kai yanzu, inda za a ce ga talaka da yawa a fara yaki a kasan nan, kai da yawa suna hama addu'a ma. Saboda me zai kawo irin wannan tunanin? Idan ka zauna ba yanda za ka yi, kana asibiti, ba abu da mutumin nan ya gyara ma da za ce to ok, wannan mun kawo muku sauƙi. Abubuwan da ƙungiyar kwadago suke ta magana da nan, abubuwa ne da ba wasu abubuwa ba ne wanda yake zai yi wa gwamnati wuya yi ba, ba wanda suka yi iyaka da su suna tunanin wasu muna da ke kai shugabanni ne, suna tunanin 2027, wa zai kai 2027 ma tukuna? Wa ya san wanda zai kai?
Gobe ma wa ya sani?
To kuna ta 2027, mutane na mutuwa, suna ta wannan. Ba haka Abba Kyari ko me sunan shi ma yana ta gan cewa shine mai ƙarfi. A na yake yanzu? Ya zo magana yanzu, na yake magana mana yanzu, ci ya zo ya magana. Ba an ce ba kaman ci ba? Ya zo mana, ya zo ya magana. Abba Kyari.
Bai zai iya ba.
Ya zo ya magana. Kuwa abin da muke musu magana ɗin nan, wallahi tallahi ya gani yanzu. Abubuwan da muke ta musu a yi a hankali da talaka ɗin nan, yanzu yana gani. Kuma idan Allah ya gana ma yanzu sai ya tayi da shi ya ji. Yana gani yanzu kuma yana da na sani.
To.
Domin ba za a jin yunwa haka ba, ka zama kana shugaba, ka zo ka ga cewa kai za ka ga wani alheri a wajen ba. Ku daina yaudaran kanku dan wani ya mutu ku dinga cewa Allah sashi a janna firdausu. Ba haka ake shiga firdausu ba.
Na'am.
A mutane su zauna da wahala, suna jin yunwa, bayan da za su yi, kuna da yanda za ku yi, ku ce ku mutu ku yi more, ku more a banza. Kun ɗaukan da kuke yaudara da nan a wajen Allah kun isa. Dama ya ƙyale ku ne dan shi ya fi ƙarfin komai da kowa.
Hadisi ne Hadisi ne ma yake cewa wai ma min abdin yasar'i lahi ra'iyata ya mutu ya mai mutu wa gashu ra'iyati illa harrama Allahu alaihi aljanna.
Al-Aliyyul Kabir.
Haka wannan hadisi, babu wani bawa da Allah ya shugabantar da shi akan al'umma ya mutu ran da zai mutu ya zama ya yi algush, ya ɗauki wani abu na talakawa ko kuma sun sha wahala, har sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. To ka ko lalle magana
Ba don wani abu ba ma, wannan kwashewa suke ne. Ka gan cewa mutum an tara abubuwan da ba a taba, ba za a taba amfani da shi ba don ya yi yawa. Yayan su dinga abin da suka ga dama, sai mutum ya ga ko sallah ma ba su da lokacin sallah ma, kuma mutum ya mutu sai mutane makarantar banza, malamai karya na banza na su dinga cewa a dinga wani addu'an nasu ma da suke ma, in kana da hankali ka sa addu'ar banza da ko Allah ba zai amsa ba.
Subhanallah.
Dan ba addu'a suke ba, nuna fasahar su da wajen larabci ne. Allahumma hadina fi man hadait. Haka ake addu'a? Na farko idan ana addu'a ba a wajen murya mai kyau ba da wannan yadda ake karatun Qur'ani ba haka, da siga ba haka ake ba. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man af, ba a addu'a haka.
Na'am, to Alhaji Atiku Abubakar, lallai mun faɗaɗa. Mu kalli baya ga kenan kana nufin cewa waitan nan gwamnati ɗin a kwananta 100 ba ta yi wani abun da ka gani.
Allah bai ta kai ne hada. Kaga ba ayyukan da su suke cewa an yi ba. Ayyukan nan ana yi ne don talakawa da 'yan kasa. Me ya 'yan kasa suke ji yanzu ne? A yanzu ka zo ka ce wai an yi ayyuka, an yi ayyuka. Mutane da yawa suna asibiti ba magunguna, bayan da za su yi, suna rashin lafiya, ba su iya zuwa asibiti. Duk wanda ka gana cikin matsala kuma ka ce wani aiki kenan. Kamar irin wuta ne da ake cewa lokacin Buhari da yake shi dama mayaudari ne, ya zo yana ta cewa megawatt, megawatt. Kai baka ga wuta ba ana magana megawatt. Ba physics ba ake koyar da mutane ba, ba an zo ba ne an ce gwamnati ta koyar da mutane physics ba. Me megawatt? Ka kunna wuta ka ga wuta, ana ta wani megawatt.
Na'am.
Eh, to matsalan da yake faruwa a kasan kenan. Talakawa yanzu sun rude ma, saboda an rasa ya za a yi. Masu kuɗin ga sunan dai sun so tara ko suke kai bangan da ke kai kamar masu kuɗin Najeriya ba, da sarakunan su da 'yan siyasa da malaman, bangan da ke kai irinsu ba.
To.
Dukkan su wannan da na faɗa ɗin nan, za ka ga yawancin su ba za ka ga dakikai ne, dan ba dakiki ba Me na tara kuɗi kana tarawa ka wuce shekara 50, ka wuce shekara 60? Inda ba wai Saudiya fa muke ba fa, inda kusan da yawa da cikin mutane suna da abin da za su ci ba fa. Wannan yawancin mutane ba yanda za su yi ne, ba abinci, ba wajen zama na ƙwarai, ba su iya biyan kuɗin makaranta, yayan ba su iya zuwa makaranta. Hakan nan suke ta kallo ne da kawai abun ya fi ƙarfin su.
To baya ga zuwa yanzu da muke ta sauraron wato mintuna 10 daga jihar Kano, yanzu labarin da yake fita daga jihar Bauchi, kotun wato a tabbatar da waɗannan ta tabbatar da gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi nasarar cewar shi ne lashe wannan zaɓe a kan takwararsa wadda ya shigar da ƙalubalantar nasarar shi Bala Muhammad Kaura, wato Air Marshal Sadiq Abubakar. Idan muka leka jihar Bauchi, ya kalli yadda hukuncin ya kasance?
To alhamdulillah, to Kauran Bauchi ma shi ma ya san da harkar take ai. Shi yasa ba ka san da harkar nan take ba, dan an tabbatar ka da gaskiyar ka, ba wai cewa dan kana da gaskiyar naka baka gaskiya ba fa. Dan ka san harkar ne kawai.
To wata harka
Akwai harka ne wannan, akwai harka wannan. Dama Kauran Bauchi shi ya kamata an tabbatar da wannan, amma gaskiyar ka ma a kai kana da gaskiya, a tabbatar maka da gaskiyar ma sai ka san harkar ma tukuna ai. A maka san harkar wani wannan kotun sai ka san harkar ai.
To
shi yasa ba za su yi mana ayyukan da ya kamata ba. Kuma ka ce ba za ka bi wannan layi ba, kana da gaskiya, sai a yi waje da kai, a kawo wanda bai kamata ba.
Na'am. To
Shi ni dama na farko dai gaskiya yana da shi wanda suke addu'a ma wannan Sadiq Abubakar ko mai sunan shi ma, har Allah ya bashi nasara, har addu'a ne nake.
To me dalili?
Domin wannan kai shugabanci na soja na sama, ana ta kashe mutanen namu. Ko ni da ba soja ba aka bani wannan shugabanci, wannan Boko Haram ba su san su abin da suke take ɗin nan ba. Ka gani ne ban da wani training ko?
To ba ka ganin umarni ne, watakila akwai umarnin da ake ba su?
To abin da yake bani haushi kenan. Idan yanzu ka bani shugabanci guri, na ce ga yanda ake abun, ga kuma kai sun ajiye aikin.
Ka ƙi kai. Shikenan, ka yi murabus.
In na ajiye aikin, duk wanda ya sani ya san cewa eh, duk wani ɓarnar da aka daga baya ba laifi na ba ne, dan dama bana wajen. Ba za ba zan yi yanzu ba.
Kuma ka riga ka ba da dalili.
Shi yasa ina ba da misali cewa yanzu gwamna ya mai da ni shugaban Hajj commission. Wannan yan iska da suke zuwa haji ɗin nan,
Su waye kenan?
Yan siyasa ɗin nan, wanda ko fatiya ba su iya, fatiya ba su iya ba. Sai gwamna ya tura sunan mutum, ko baban shi ma ya tura sunan baban shi, shi zai je haji.
Shi gwamna.
Sai ce to baba yi haƙuri, muna interview, wannan shine ka'ida. Idan ya ce a'a, ya yi fushi. Mai ce baba, in baka yi interview ɗin nan ba ka zuwa.
Ma'ana gwaji za a gwada shi.
Za a gwada shi, ka san abin da kake ka san, amma zai iya yiwuwa kwanda ba za a iya gwada su ba. Kamar yanzu fitaccen malami ne, ba sai ka gwada shi ba, dama wannan amma baban gwamna da yake ba san shi ba da addini ba, za a gwada.
Dama ka Menene hikimar yin hakan?
A san cewa sai wanda zai je aikin haji, kar ya zama cewa ya bata mutane lokaci, ya bata lokacin shi, ya bata kuɗin gwamnati, tunda gwamnati ce za ta biya mai. Akan haka sai an gwada ka iya, ka san aikin haji. In baka iya ban da lokaci, sai a koyar da kai. In zai kai wai kamar wata 6 hakan, sai a koyar da kai. In kuma baka zo haji ba, ka zo ka koya ba, ba za ka tafi ba. Idan gwamna ya ce babana ne ka wulaƙanta ne, ce a ba babanka ba, ko ma waye dai, wannan shine ka'idan. In ya ji haushi sai dai ya cire ne, amma in dai na wannan kawai kujerar nan, ko baban gwamna bai tafiya. A ba za ka ta ina ko baban nawa ba zai tafi ba.
To
Balle da na gwamna, ko baban nawa ba zai tafi.
Ma'ana dai ka'ida dai a bi ka'ida.
A bi ka'ida. A bi ka'ida kawai, shi ne matsalar da muke da shi a kasan ai.
To a Alhaji Atiku Abubakar, idan ka tattara duk waɗannan matsaloli da irin kuma abubuwan da kake ta faɗi, idan ka hango Najeriya a gaba, ya kake kallon ta? Wani irin hasashe?
Wannan abin da yake faruwa shine ba mutanen ƙwarai ake samu ba ne a shugabancin ƙasar nan ba. Ba wata matsala wanda yake da babba wanda za a ce ba za a iya gyara ta ba. Ka zama shugaba, a ringa maka kwana 100, inda gaske kake gyara ƙasar nan ba komai ba ne, ba komai ba ne, bai da wuya ma. Amma wani zai ce a dan baka je ba, mina ne ba mu je ba. Duk wani gurin da ake ta bamu ɗin nan, duk muna iya muna gani, kuma abubuwan da yake faruwa mun sani. Dalili shine shugaba in kana yi da gaske, duk wanda suke kusa da kai ɗin nan ma za ka ga cewa su ma sun gyara. Amma sun ga kai ba da to yanzu ta ya mutum zai gyara? Kai Tinubu, a yi bala'in da ake cikin kai da Kashim Shettima, kun ce ku musulmi ne, Tsofaffi irin ku ba kunya, kun je kuna tarwa haka, kuna ta wani hannu, wannan rashin kunya da suka tabka ta
Ba ka ganin shauki ne kuma nishadi haka?
Shauki da nishadi ga tsofaffi irin wannan rashin kunya na da rashin tarbiyya. Na biyu, a wace kasa ne za a irin wannan shauki ma? Inda ake fama da bala'i da ba mutane suna cikin bala'i, shine za ka yi irin wannan shauki? Ya nuna ba ku damu da talakawan ba kenan ba. Ya nuna ba ku damu da talakawan ba kenan. Wannan abin da suka yi dina, bari in gaya maka, yara kanana, ba wani yaro da wanda ya kai shekara 12 da yake da hankali da zai yi wannan abin da suka yi. Shekara 12 yanzu ka ga zaɓe ni shugaban kasa sai zo dariya, sai yi wannan abu. Wannan abin da su suka yi, in wajen kamfen ne za ka ce to tunda suna da manufa a gaba, duk wani abin da za su yi sai a kwatanta. Dan a musulunci za ka gani za akwai hikima na malaman fikihu, shine duk za ka gani laifi guda biyu, wanne ne dan za ka je ka yi gyara a gaba. Akwai wani abin da yake dama bai kamata ba, amma kana iya aikata shi dan ka je ka yi gyara sosai babba a gaba. Kamar siyasa nan da muke, mu ba mu yarda da wannan demokradiya ba, barin gya maka, na ba yarda da ita ba.
Na'am.
Masari ba ne.
To kafin mu je ga shi ɓangaren wannan demokradiyya din, idan ka kalli nasarar da shi Alhaji Atiku Abubakar ya samu akan shugaba Tinubu kan karar da ya shigar gaban kotun Amurka na kalubalantar wato a makaranta da kuma takardun shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya za ka kwatanta irin al'amarin? Ya ka kalli nasarar da shi A kotun Amurka da ya shigar akan Eh.
Ya samu nasara a ina? Da ya shigar ko? To a dawo Najeriya mana, ai sai ta dawo Najeriya tukuna shine za a gane nasarar tana da amfani ko bata da amfani.
To.
Eh, shi yasa maganin da muke ta, kaga turawan nan ko wani lokacin da abubuwan nasu da suke yi suna burge ni. Wani lokacin za ka ga irin wannan rashin gasken da mu muke karara a nan Najeriya, ba ka gani irin wannan a wajen.
a nan Najeriya. Kuma su muke koyi da su, to me yasa ba za mu koyi gasken da muke yi ba?
Eh, to abubuwan namu ne da yaudaran mu yayi yawa. Sai ka gan abu ko kusan koma mai da ko musulunci ma da muke yi, ai munafukan musulmi sun fi yawa nan akan a can. Ai an mutum zai yi a can zai yi ne ai. Eh, in ba zai yi ba, ba zai yi ba. Sai ka gan zaka gan musulmi ne zaka gani makaryaci.
To.
To mayaudari. Eh, su dinga wasu abu. To a in za ka yi, ka yi wannan, ba za ka yi ba, ka bari.
Ba ma ya kalli nasarar da shi Atiku ya samu akan shi shugaban kasa?
Abu ne mai kyau, don dama idan wanda yake da gaskiya a tabbatar da gaskiyan shi, shine wannan ne ake sa a samu zaman lafiya a ko'ina. Kuma abu ne mai kyau wannan, kuma zai bashi ƙarfin gwiwa kenan wanda zai ci gaba. Don dama baka da certificate ɗin nan, to baka cancanta ka yi takara ba kenan ba. So irin wannan dai, duk abin da ya kamata a yi dai a Najeriya ma ya kamata a yi.
Na'am.
Dan Yes, in dai an tabbatar cewa bai da certificate ɗin, ai sai ya bar wajen kenan, masu certificate su zo ai.
Kware da gaske. To shi Asiwajun kenan?
Eh, in haka ne bai da certificate.
To in ya tabbata, kana ganin za a iya sauke shi a sake zaɓe ko kuma me kenan?
A ya sauka kenan, na biyu da za a rantsar da shi ko da ni ba na so a yi a sake zaɓe, dan zaɓe na tamun da hankali.
Subhanallah.
Eh, dan yanda kashe-kashe da abubuwa rashin gaskiya da ake yi a lokacin zaɓe ne yana taya mun da hankali sosai. Ba na fata zaɓe inda za a mika mutum da kawai a mika mishi kawai a jihar rantsar da wanda za a rantsar da a ba shi.
To alhamdulillah, zuwa yanzu dai Kano ta ɗau zafi, inda ake jiran dakon wato bayyana wannan sakamako na ƙarshe, dangane da cewar da zaran ita su alƙalai sun yi maganar cewar ga hukuncin su, in ma gwamna ne ya ce ci gaba da shugabancinsa, in ma shi wato a ya sauka ne da dai makamantansu. Wani kira kake wa al'ummar jihar Kano, al'umma mai wanda jihar Kano Allah ya albarkace ta da ɗimbin al'umma, Allah ya albarkaci jihar Kano da ɗimbin arziki, Allah ya albarkace ta da ɗimbin malaman addini, ga gogaggun 'yan boko, ga malaman siyasa da dai makamantansu, wanda suka zama abun alfahari a tsakanin jihohi, a musamman ma wasu jihohi? Na san duk inda kake a Najeriya kana mora daga jihar Kano, tunda akwai manyan 'yan kasuwa wanda suka sassaka abubuwan su ta kota ina a ƙasar nan. Wani kira za ka yi musu domin ganin cewar kowa ya mai da kuɓensa, ganin cewar yadda aka ɗau zafi akan siyasa?
Kada jira na ya ce duk abin da aka yanke a yi haƙuri?
Eh.
A ni fa ba haka nake ba, a yi adalci kawai.
Na'am.
Kuma ba yi adalci ba, duk abin da ya faru da ya faru akan dukkan mu ne a kasan. Ni fa ba na cikin wanda munafurcin naku na 'yan Najeriya da na fa cuci mutum, maimakon ku ce a'a kar a cuci kowa, sai ku ce bayan an cuci mutum sai a ce ka yi haƙuri, haka Allah ya so.
A ne ba karyan da kuke wa Allah da ne ba na so yi wa Allah karya.
Su ma ɓangaren jam'iyyar APC din ai sun ga cewar ba a yi musu adalci ba ne, shi yasa suka tafi kotu domin neman haƙƙinsu.
Wani rashin adalci ne ba a yi musu ba?
Su suna ganin an yi musu aringizon ƙuri'u, an danne su, an musu magudi. Haka suke kallo.
A yi adalci, kuma kotu ta yi hukunci wanda kowa zai gan cewa an yi adalci. Sai a samu zaman lafiya. Zaman lafiya na hannun su. Ai ba mu za a ce sai an cuci wani ɓangare a ce ai ku yi haƙuri saboda dama haka Allah ya kaddara ba. Karya ne ake ta yi da wasu kaddara da ake ta yi, ana yi wa Allah karya sai a ce haka Allah ya kaddara. Kai ka leka littafi ne ka gani? Eh, ka yi abin da yake daidai tukunan mana. Eh, kaddaran ya kamata a sai a yi abin da yake daidai. Sai a kamar yanzu in ka ce shi Gawuna ya yi haƙuri ya ɗauki kaddara, wannan magana gaskiya ne, ya faɗi zaɓe. Domin duk wani abun da yake ake buƙata wajen cin zaɓe na samun nasarar zaɓe, yana ya tattara su gaba ɗaya kuma ya faɗi. Irin wannan shine ake siya magana kaddara, sai ya rungume kaddara. Amma ka bi ta bayan fage a jiya wasu munamuna, a ce wasu wanda suke da nasara su yi haƙuri, ni ba a kira ga wannan, kuma ba na kira ga fitina. Eh, iyaka dai abin da nake kira shine a yi adalci. Ba na ce kowa ya yi haƙuri.
To amma kuma al'ummar jihar Kano, kamar yadda suka ɗauki, na buƙace ka ba su shawari dangane da irin yadda suka ɗauki siyasa da abubuwa Kano yanzu aka Kano ta yi zafi, dukkanin kowane ɓangare kowa ana yi wa juna kallon hadirin kaji ne.
A to, rashin gaskiya ne yake kawo irin wannan abubuwan. Ai ka gan gaskiya, ga abin da kuke so, ga wanda kuka zaba, wasu kuma su zo mutane uku ko biyar su zo su canza sakamako. Irin wannan shi yake sa rashin zaman lafiya. A yi gaskiya, a yi adalci, kawai abin da ake buƙata kenan. A yi gaskiya, a yi adalci. A yi gaskiya, a yi adalci, shi kenan. In ana so zaman lafiya, iya abin da ake buƙata kenan, a yi gaskiya, a yi adalci. Eh, in ba a yin irin wannan, kamar lokacin ba su a Kano ba, da kasan su a Kano nan fa, duk da su ma sun ce ko me ka zo an fika.
Tumbin giwa suka ce.
To kaga irin bannan da su suke yi, su ne fa suke kashe malamai, har da wanda yake sallama yana sallama a kashe shi. To irin wannan kuma sai kashe wanda aka kashe din, sai a ce a yi haƙuri. A'a, tun da aka kashe Sheikh Jafar, sun nemo wanda suka kashe shi? Ba to irin wannan abubuwan ne, ba haƙuri zaka ba ce a yi ba, a yi adalci, a neman wanda suka kashe shi su ma a kashe su. Haka ake samun zaman lafiya. Amma ba wai a cuci wasu ba sai a ce a'a, a yi haƙuri ba. A'a, yin hakurin ba shi ne yake kawo zaman lafiya ba. Wanda ya yi ba daidai ba a hukunta shi. Wannan ana so zaman lafiya kenan. Sai ka ga kowa ya do seti. So abin da muke roƙo Allah da Allah ya tabbatar da zaman lafiya a Kano. Allah ya sa su yi adalci, ko ba su so ma Allah ya tilasta su su yi adalci.
Na'am, to a farkon maganan ka kayi magana yadda su ma dai masu suna ta rubuce-rubuce, suna ganin cewar wannan hukunci da aka yi ma ake yi ma, suna gani kamar daga nan Abuja ne ake kitsa komai. Suna ganin cewar akwai hannun manya-manya waɗanda suke da hannu domin ganin cewar an ƙwace wannan kujera daga hannun jam'iyyar NNPP an ba ma shi Dr. Yusuf Gawuna, kasancewar su suna da jam'iyya, wato shugaban jam'iyya Abdullahi Ganduje, sannan kuma ga shugaban ƙasa jam'iyyar su ta APC da dai makamantansu. Menene hasashen ka dangane da haka?
Ni ma haka nake gani. Ni ma da Wannan ni ma zargin da nake kenan.
Ka da wannan zargin?
Na farko, ba dan jam'iyyar APC ba ne, ba dan jam'iyyar NNPP ba ne. Hasali ma ni fa bana ma son Kwankwaso. A cikin manyan 'yan siyasa da bana son su akwai Kwankwaso. Ba in ce ni ban da wanda siyasa da bana son shi ma, halayyan shi da yake yi kamar Kwankwaso. Amma ba Kwankwaso nake kallo ba, ina kallo ne me ina ne gaskiya. Ni ban da wani dan siyasa ma da bana son kamar Kwankwaso. Eh, amma me gaskiyan magana? Mutumin ne ya ci zaɓe, Abba ya ci zaɓe, kuma wasu suna cewa ai a Kwankwaso ne yake mulki, yanda Kwankwaso ya siya mishi. Ko ni aka siya haka ma sai na dinga, duk wanda ya siya mana zama shugaban ma, in ya bani umarni zan bi, sai dan ya ce a kawo kuɗin jiha ne ba zan kawo ba. A Kano ba za a bi shi ba. Zaman gwamna ƙaramin abu ne? Ba ya yi wahala ba, ya mishi wahala ba, kuma ya taba ba tsohon gwamna ba ne? Dole ya ba shi shawarwari ko abubuwan da zai ya Kwankwaso ya sani da Abba bai sani ba.
Kwarai da gaske, na da gogewa.
Zama gwamna ka yana da gogewa. Ana cewa ya mai da kanshi kamar yaro, kamar kantoma ne. A'a, su ne ba su san abin da suke ba. Ni inda Abba ya burge ni ma kenan, da yake doka wasu abubuwan da yake yi kamar yana karɓar umarni daga wajen Kwankwaso. Eh, ba lalle ba ne zama dukkan abin da ya faɗa ba ya yi ba.
Amma ba bai kuma ba daidai ba ne ya fito waje ya zo ya kalubalance Kwankwaso. Sai dai suna daki da irin baba ko excellence da yanda yake kira shi da cewa ya kamata mu yi haka, ya zama shawara tsakanin su. Dan mutum ba zai siya maka ka zama gwamna, wasa ne ya siya maka ka zama gwamna kuma ka zo ka yi wasi da shi? Ba a haka. Eh, ba a haka. Abinda shi Abba Kabir Yusuf yake yi ɗin nan shi ne daidai.
Wato biyayyan dai da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf kai, wannan ka goyi bayan?
Na goyi bayan shi da ko ni ma haka zan yi.
Abin da ya kamata
Eh, ko ni ma haka zan yi. Eh, a mutum ya siya maka, ku shiga ruwa tare, rana tare, ka zama gwamna kuma sai ka ce za ka yi wasu da shi? A ba a haka, babu ne mai kyau ba. Dole ka dinga karɓi shawarar da wajen shi kuma ka girmama shi sosai dan ya siya maka. Wayannan manyan 'yan siyasa ɗin nan nan ba munafiki suke ba su, akwai wanda suke so ya daga shi ne.
Za a iya cewa ma kusan babu wanda ya kwatanta irin abin da shi injiniya din ya
So abu ne tunda mutum ya siya maka, dole lokacin in ka samu abu, lokacin sai kai maka dinga yi haƙuri da shi, ka yi haƙuri da shi, ba lokacin rigima ba ne. Amma dama ba wanda ya siya maka ne, ko ma waye maka na iya rigima da shi dan wato me suka yi maka? Ba wanda suka yi maka. Eh, amma mutum ya siya maka, duk wanda ya taimake ka dai ba abokin rigiman ka ba ne. Eh, dole ka dinga duba wannan taimakon da ya maka ɗin nan, duk sanda ko yana yi maka wasu abubuwa da ba daidai ba, iyaka dai abin da ba za ka yi da shi ne idan za a cuce al'umma, wannan gurin sai ya, amma inda zai cutar da kai kadai sai kai haƙuri. Eh, duk wani abin da zai yi wa kai kadai, kalle sai kai haƙuri.
kai karan kanka ne, Wancan kuma al'umma ne.
Amma yanzu al'umma ya ce kuɗin Kano dai ka debo dai, a sai ka wannan ne dai yayi haƙuri, ba wai dan ba ka mai biyayya ba ne, amma dai kuɗin Kano dai ka dan wannan kuwa amsa kuma kai zaka amsa wannan, ba dan EFCC ba, dan EFCC ba ne. Kaga wayannan mutane da EFCC da wayannan jami'an tsaro, ba wannan ba, ba tsoro wayannan ba, dan wayannan kana da kuɗi yan ƙaramin canji zaka wuce wannan guri. Amma inda matsalan take shine wajen Allah.
In ka mutu.
Eh, da dukan kabari da wahala a can ɗin nan inda matsalar take ne. Amma nan ba matsala. Wani mutanen da ba su san me ke gaban mu ba su suke yi wani jin tsoro na nan. Nan ba matsala, ko kurkuku ne ba matsala, kanwa mai ba matsala. Inda matsalan take shine a lahira. Eh, inda matsalan take kenan. Amma su duniya suke jin tsoro. Ni kuma ni ma na maga abun tsoro ma a duniya matukunan, domin duk wani abun in ka kwatanta da abin da yake gaban mu a lahira, na duniya nan ba komai ba ne. So inda matsala take a lahira ne, sai ka kiyaye wannan gurin, ka wanye da Allah lafiya. Mutane ka duk yanda za a yi, duk abin da za a yi a yi.
Wani kira kake wa mahukunta domin ganin cewar an tsabtace harka abin shafi shari'a, musamman na zabuka? Kana da ra'ayin cewar irin waɗannan zaɓuɓɓuka ɗin da za a yi na gwamna ya kamata a ringa gudanar da su ne kafin zuwa rantsar da gwamna ko shugaban ƙasa, a ce duk an kammala wani shari'a?
Wannan shine ra'ayina, wannan shine ra'ayina. Duk wani abu, to me amfani a mutum ya ci Eh, yanzu za a sa gwamna bai da kwanciyar hankali wanda zai ba mutane aiki.
Yau kusan kwana 100 da wani abu.
Za a tilasta shi wasu abubuwan da yake so ya yi ba zai iya yin su ba.
Za a firgita shi.
Za a firgita shi saboda tsoro, domin ya san cewa suna iya canza sakamakon a ba duk wanda suke so. Wannan bai kamata ba. Duk abin wanda ya zama gwamna ya zama gwamna, shi kenan, ya ci gaba har zuwa shekara 4 in ba mutuwa ba. Amma zance a dinga zuwa kotu kuma yanzu da kuɗin gwamnati ne fa, wanda yake gwamna zai dinga diba yana biya lauyoyi, dan lauyoyi ɗin nan manya kuda ya suke karɓa. To ta yaya mutum zai yi irin wannan? Ta yaya za a samu ci gaba a kasa? Kuma shari'a da duk na karya ne, duk shari'a da duk na karya ne, duk wani turancin da suke duk na karya ne. Ba wai zace wani abu ba ne ake yi a wajen wannan. Mu ba wanda zai firgita mu ya tsorata mu, dan mun riga mun sirara muke kallon su. Dan duk wanda ka gani yanzu ya alkali ne, yawanci sun kan bincike yawanci alkalin nan yanzu. To me yasa wannan magana yanzu ko kotu ma suna da gaskiya ba su tuhume ni ba. Mijin babban wata alkali Bulkashuwa, shi ya zo ya fada a Senate, kowa na ji a duniya cewa shi dama yana yi mata magana ne ta juya duk yanda shi mijin yake so.
Duniya na gani.
So an tabbatar da wannan magana kan
Kana ganin gaskiya ne Allah ya matsi bakin sa ya faɗa?
Ai in ka ci gaba da abin da ka ga dama, za ka zo Allah ya tona maka. Kaga duk yanda kake, duk yanda ka iya munafurci, sai Allah ya juya bakin ka kai magana mutane su gane yanda kake. Duk yanda ka iya munafurci da yanda ka yi munamuna da wayo, sai ka yi wata magana ma kai karan kanka ka dinga mamaki ta ya kai ne. Tun kafin a je lahira da yake.
Hannayenmu za su yi magana. Tun hakan nan Allah zai juya bakinka, sai ka yi maganan da yake mutane sai su gane abin da asali abin da yake zuciyarka. Ba shine ya zo ya wannan magana ba?
Ƙwarai da gaske.
Irin shari'ar da suke kenan, irin kasan da yake yawancin mutane wanda suke gidajen kurkuku su ne suke masu gaskiya. Yawanci wanda suke waje, ba wajen kawai ba fa, alkalan da jami'an tsaron su ya kamata su suna gidan kurkuku. Su ne kuma suke tura mutanen ƙwarai kurkuku. In baka da wanda ya saya maka a wani abu dan ƙarami. Shi yasa kowane lokaci nakan faɗi cewa amfani da gidajen talabijin suke yi wa kasan nan, yawanci manyan nan kai da malaman nan da sarakunan nan da 'yan siyasa, amfanin da gidan talabijin yake yi ba su da shi, ba su yi wa al'umma.
Na'am, ta ina?
To, dalili shine inda ba don gidan talabijin ba da suka san cewa suka yi wata barnan za a zo a tona musu asiri ba, da maganganun da mu muke dina su sun zo sun kame mu ma sun jefar da mu a wani gurin. Amma sun san cewa da yanzu mun suna suna yi, yanzu za ku fada za a ji, sai su yi shiru, suna jin haushi bayan da za su yi da mu. So gidajen talabijin da rediyo ɗin nan, duk wanda suka kafa, Allah saka musu da alkhairi, don su suke taimakon al'umma fiye da yawancin malamai, fiye da sarakuna, fiye da 'yan siyasa. Kaga da na zo nan malamai na ce yawanci, amma da na zo na sarakuna na haɗa su gaba ɗaya, da na zo 'yan siyasa na haɗa su gaba ɗaya.
Na'am. To Alhaji Atiku Abubakar, muna godiya. Ha zuwa yanzu dai muna jiran da kuma bari mu dan je hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattauna take kasance tare da Alhaji Atiku Abubakar Isa dangane da nazari da kuma wasu muhimman batutuwa da suka shafi wato zaɓen, wato a shari'ar zaɓen da ake yi na jihar Kano akan gwamnan jihar Kano da tsakaninsa da takwaransa wato a Dr. Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, inda yanzu alƙalan sun je hutu rabin lokaci na minti 10. Zuwa yanzu za su da zaran sun dawo za su bayyana sakamakonsu da kuma yanke hukuncin da suka yi. A dakace mu, bari mu je hutu rabin lokaci, da muka dawo shirin sai dan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu cikin shirin tun farko, kun dai yadda tattaunawa da ke kasancewa tare da Alhaji Atiku Abubakar Isa, inda muke tattaunawa akan nazari da kuma shari'ar da a yanzu haka ake dabda wato yanke hukunci, inda a yanzu haka magana da muke yi wato a alƙalan sun dawo wato kan kujerunsu, inda za su ci gaba da wato inda su bayyana wato a sakamakon ƙarshe. To ga dai lambar wannan aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye don bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. A ranka dai, barkanmu da dawowa.
Na barkanmu da.
To alhamdulillahi, kafin masu kallo su fara shigowa, zuwa yanzu alƙalai sun dawo domin yanke wannan hukunci.
Na'am.
Menene hasashen ka dangane da wannan hukunci din?
To, abu ne dai tun da
Kafin ka amsa wannan tambaya, bari mu ɗauki kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kasa, barka da rana.
To barkanka dai.
Da babban bako dan kishin kasa, ina mashi barka da zuwa.
To yana amsawa.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa na Jaftar Kwantagora.
Na'am.
To babban bako, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi, ya yi duk abin da ya kamata ya yi.
Na'am.
Abdul Fatah, ni wani abu na daure man kai, duk wani bala'i da ya faru ƙasa ga ko da yake aukuwa gaba ɗaya na mutum biyu ne. Kuma duniya bata mai da hankali kansu ba, ko kundin tsarin mulki ya ba su wagga dama su yi karan tsaye da ga dama, ba ma alƙalai da lauyoyi a ƙasar nan. Duk wani bala'i da aka shiga da ko menene da ma wanda zai zo duk suke kawo shi. To ya kamata ma, ai ya kamata hukumar EFCC ba inda ya kamata ta ba da ramaikiya. Ai yanzu alƙalai tunda sun zama kamar 'yan kasuwa, ya kamata a kama dira a kan. Saboda wanga kamar da kai magana mace da ciki ne ba a san abin da za ta yi a Abdulfata. Yanzu ka yi magana Bauchi an yanke hukunci Kauran Bauchi ne. Ta ya ba a tara jami'an tsaron da aka tara a Kano ba, a kuma hana 'yan jarida su isa ba?
An yi Zamfara, me yasa ba a yi haka ba? To idan da Kano ta fi kowa a cikin da kamar yadda ake faɗi tumbin giwa, me ya dalilin da aka ba da tallafi ba nata bai na bayansa ba? Idan da ana tunanin ta yi wasu wuri ne, to abu ne aka shirya wanda babu gaskiya a cikin shi. Mu mun imani da Allah, cin amana aka shirya. Kuma ni ina ma kalubalantar Kwankwaso da Ganduje, ya kamata Kanawa ma su kwanta su duba. Shin wai mutanen nan su ɗauko tarihi, wai 'yan Kano ne? Bai yiwuwa idan 'yan Kano ne a ce duk abin da zai jama Kano bala'i mutanen da suna sa hannu a ciki, su yi kaka gida a cikin. Ya kamata mutanen nan su duba, an san Kano da zaman lafiya. To amma mutane guda biyu a ce kullum suke haddasa muku bala'i, suke yi kirkire-kirkire da ba za a zauna lafiya ba. Kaga wanga abin kowa ya san gaskiya. Alƙalai idan sun yi wanga abu an san da jinga aka yi da su, amma in sun ce Abba ne, to sun yi abin da yake daidai a zauna lafiya. Kuma wallahi muddin ba su ce Abba bane, to rashin zaman lafiya dama tsaye aka yi, kuma an tsaye shi, kuma za a haifar da shi. Na tabbatar da ba za a zauna lafiya ba. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah da shi lafiya.
To muna godiya a baka ɗan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke bisa layi kuma daga ina?
Gana magana da Bako Abdulaziz, Kano State, Dawakin Kudu Local Government.
To barka da shigowa mutanen jihar Kano, ina aka kwana, me ake ciki?
Mune wa wannan babban bako barka da
Yana amsawa.
Mune wa babban bako barka da zuwa, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi.
Amin ya Allah.
Ni tsakani da Allah, jihar Kano in dai za a yi mana adalci, Abba muka zaɓa kuma Abba muke so ya mulke mu.
Na'am.
Sai dai idan zalunci aka kirkiro haka abin nan, duk wanda yake da niyyar zalunci, Ubangiji Allah.
To ga wani kira daga Dawakin Kudu wanda kuma kiran ya samu ya yanke. Masu kallon mu, ga dai lambar wayan na akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayin da kuma ba da gudumawar ku dangane da abin da muka tattauna akan nazari da kuma batun da yake tahowa daga jihar Kano. To assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana waya da Sani na Abuja.
To Malam Sani na Abuja, ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
To kana ji na yanzu?
Muna jin ka, ina gudumawarka?
To Allah shi ma bako albarka, ashe har yanzu Najeriya akwai masu faɗan gaskiya.
To lalle dai kam.
To Allah ya kawo mana zaman lafiya cikin ƙasarmu.
Amin ya Allah.
Gaskiya da yawa alƙalai suna ɗaure mu akan banza, ni kaina wani alƙali tuntuɓan harshe ba wani laifi ba ya ɗaure ni akan zalunci.
To subhanallah.
Allah shi ma bako albarka, ya ci gaba da faɗa ma duniya gaskiya.
To amin ya Allah. To muna godiya. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun dai ji yadda tattaunawa take kasance tare da Alhaji Atiku Abubakar Isa, wanda yake mana fashin baki akan al'amuran siyasa da kuma shari'a kan al'amuran yau da kullum. Ga lambar wani a akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumawar. To assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, barka dai, da muke tare kuma daga ina? Sai ka rage sauta akwatin talabijin ɗinka, yana ƙara yana shigo a cikin shirin da muke yi. Na'am. To a wannan kira a ya samu tangarɗa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Mina.
Na'am, to ina gudumawar ka cikin abin da muke tattaunawa?
Ok, to gudunmawa na shi da kawai a yi haƙuri a bari shari'a ya yi halin sa, don wani lokaci shari'a saɓanin ra'ayi. Abin da kake tsammanin shari'a zai yi, sai ka ga wani lokaci ba shi yayi ba.
Na'am.
To ba jama'a kowa da kowa ya yi haƙuri, abin da shari'a ta kada kaga sai a kishi, a yi haƙuri da shi.
Kwarai da gaske.
A don a samu zaman lafiya.
To muna godiya. To assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, sunana Isa El Sadiq.
To El Sadiq, daga ina kake kiran mu?
Daga nan Kano, Panshekara.
To mutanen Panshekara, me ake ciki a jihar Kano?
Alhamdulillah.
To ina jin ya samu matsala na sadarwa. Alabashi mutanen Panshekara ka sake shigowa karo na biyu. To assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam. Abdul Fatah Hassan.
To barkanka dai.
Kai da babban bako mai sharhi, mai ƙoƙarin ya kamanta adalci duk yadda wani lokacin da Allah ya bashi dama ya zo wannan gida. Ina daga cikin mutane da kan so mu gansa irin wannan gida saboda bayi da tsoro, yana ƙoƙarin kamanta adalci, yana ƙoƙarin kamanta ko muna masa jinjina. Allah ya ƙara bashi ƙwarin gwiwa a duk lokacin da ya magana ya yi adalci, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya Allah.
To kai tsaye suna na Awal Abata Faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
Ina gudumawarka?
To Abdul Fatah, ni ma yanzu ina birnin Kano, daga Zaria ne amma kawai zai zama kawai ina birnin Kano.
To masha Allah.
Dan duk abin da ake cewa wai duk abin da ya taba hanci wai ido zo zuba ruwa yake.
Kwarai.
Saboda haka duk abin da ya shafi Kano to ya shafi Zaria, muna da kyakkyawan alaka, yan uwanmu ne a zumunta a kusanci da yanki.
Na'am.
Fatah Hassan, wato Allah shine Allah. Kuma shine mai mulkin da babu mai mulki irin nasa.
Kwarai da gaske.
Shine yake ba da mulki lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so.
Tabbas.
Shine mai maganin duk wani mai kulli. Duk mutum ya gama shirin shi, shine mahalicin shirin. Duk mutumin ya gama duk wani abu da zai yi, Ubangiji shine ya isa, shine mai kowa mai komi.
Na'am.
Mu abin da muke magana akan yi abin da magana akan abu guda ɗaya ne a fata. Ko mutum na so ko baya so. Yau ko mahaukaci ne ya warke ƙara zama mahaukaci. Ka san Abba ya ci zaɓe a jihar Kano. Ko mutum na so ko baya so. Ba na ANPP. Ba ANPP nake ba, duk wanda yake ji na a wannan gidan TV na ku bi albarka ya sani dan PDP ne TV. To wani bari ma sai in ce kamar Rabi'u Musa Kwankwaso ma ya mulle. Amma cewa ba yiwuwa a siyasa mutane su zaɓi abin da yake so. Yadda zargi ake yi, muna ganin cewa abubuwa irin yanayin da aka zuba jami'an tsaro a Kano da yadda ake ce yadda ake shari'ar, mutane suna ganin kamar ba su da ƙwarin gwiwa yau abin da zai faru a jihar Kano. Ina kira ga alƙalai, su ne kotun ƙarshe, su ne madogaran ƙarshe, su ne talaka yake da ƙarfi a wurin su, talaka bai daga Allah sai su, ba wani madogara sai su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Muna musu kyakkyawan zato, su yi adalci, su yi shari'a na tsakani da Allah. Mutum ko kirista ne shi ko musulmi shi zai mutu ya haɗu ga Allah, ya ji tsoron Allah ya abin da Allah yake so. In ba haka ba, duk wanda ya abin da ransa yake so zai ga abin da baya so komai daren daɗewa. Muna addu'a abin da zai faru a jihar Kano Allah ya tabbatar da alkhairi, duk abin zai kawo matsala Allah ya kau da shi, Allah ka sa mu ji alkhairi. Da fatan Allah ya mai da bako gida lafiya. Awal Abasa Fada daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya Awal Abasa Faɗaɗa. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Dawa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam.
Dawa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum.
To a gashi mu muna jin ka kaman to daga Zamfara, ina gudumawarka? To wannan kira mai kira daga Zamfara ya samu tangarɗa na sadarwa. Ga kira na gaba. To masu kallon mu, a lambar waya ne kenan akan akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawa dangane da abin da muka tattauna. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, wa alaikum salam. Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Honorable Hamisu Ali Modibo.
Daga ina?
Honorable Hamisu Ali Modibo daga Niger State.
To ina gudumawar ka mutanen Kwantagora?
Eh, na shigo ne saboda wayanda suka sharhi kafin in shigo. Masu cewa su Abba suka zaɓa a ba su Abba. To in har mutum ya san an yi zaɓen gaskiya kuma ya tabbatar da akwai kotu a ƙasan ga, me yasa zai yi cewa da cewa Abba ya zaɓa a bashi Abba, sannan in ba a ba Abba ba Kano za ta ci wuta?
Wa ya ce maka za ta ci wuta? A nan ba mu ce Abba za ta ci wuta ba.
Haka mai sharhi wanda ya ce.
A'a, ba haka ya faɗa ba, bai faɗi haka ba Alhaji. Wannan rabu ai haƙuri.
Sun ce a ba su Abba.
Yawwa, sun ce a ba su Abba. Idan ka ce ya ci wuta kuma wannan wani wata kalma kake so ka shigo da shi da wani yayi a can ba a nan ba.
To a matsayin su na yan adawa.
Na'am. To gashi sautin talabijin ɗinka yana dawowa cikin shirin, tare da fatan zaka ɗan rage sautin akwai.
Bauchi ba shigo sun ce ga wanda suka zaɓa ba.
Wannan abu ne wanda kowane ɓangaren magoya baya suna da irin nasu kalaman da suke faɗa. Kowa yana faɗar ra'ayinsa ne, ba wai kowa ra'ayinsa ne. Kai ma watakila idan kana da ra'ayinka, watakila ra'ayinka ka ce su daina faɗin haka ne, watakila abin da kake so ka ce kenan.
To ra'ayina su ba wanda haka nan su bari kotu ta yi.
Yawwa, to wannan shine ra'ayi mai kyau.
Shari'a ba tun yanzu kai kotu rin yanke hukunci su ringa cewa ga wanda suka zaba a basu shi ba. Ai mu muna so ya adalci, kuma kotun Najeriya ta tabbatar ma mutane tun daga a wani jiha ta ba dan takarar PDP, kuma an tabbatar da APC ke mulkin kasan ga, amma aka ba dan PDP. Wannan ya zama mizani a cewa kotunan muna kwatanta adalci, ba jam'iyya mai mulki suke ma aiki.
To muna godiya, Honorable daga Kwantagora a jihar Niger.
Da mu da su mu ci abun da kotu za ta yi.
To muna godiya, Honorable. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Tare da Baba ya daga Adamawa, Ngurore Adamawa na.
Ina gudumawar ka cikin abin da muke tattaunawa? A gurguje, bamu da lokaci.
Eh to, fatan mu dai muna fata kotuna su mana adalci a Najeriya. Mu ma muna irin wannan shari'a Adamawa, amma fatan mu kotuna su mana adalci a Najeriya.
Na'am.
Su muka da Allah muka dogara, da su muka dogara. Huta lafiya.
To muna godiya mutanen Ngurore daga jihar Adamawa. Lokaci yana ta hararo mu, kuma na san cewar bako akwai ta'alikin da zai buƙaci yayi a cikin waɗannan kiraye-kiraye. A nan da ɗan lokaci kaɗan za mu da tawar mashi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina? Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Nazifi Bala daga jihar Zamfara.
To ina gudumawar ka, Malam Nazifi?
Ni gudun mata da zan bada kawai na bugu ne domin in tama Kauran Bauchi murnar zaɓen da ya samu a kotu.
To yana.
Kuma ya taya shi rubuci, kuma Kano muna fatan Allah ya sa su yi mana adalci wajen miƙa ma Abba, duk da mun gajiya ni dai ana ta yaɗa har mataimakin shugaban ƙasa da Aminu sun shiga, amma dai muna fatan Allah ya sa su ba mana Abba na a jihar Kano.
To fata alkhairi, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To tare da fatan bako yana bibiyan waɗannan kiraye-kiraye. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
To a gurguje, kai ne kira na ƙarshe a cikin shirin, da wa muke tare kuma daga ina?
Baba Abdulaziz ne, Dawakin Kudu Local Government ya dawo.
Yawwa, to barka da sake dawowa.
Yawa, mu tsakani da Allah, uwata yar Kano, ubana ɗan Kano, kakan kakana ɗan Kano ne. Saboda haka mu ni ina goyon bayan ɗari inda abin da ya fi kama wuta ma Kano ta kama duniya ma gaba ɗaya, demokuraɗiyyar ma ta ruhe in aka ƙwace mana gwamnati.
Wannan magana naka ta yi tsauri haka, ta yi tsauri sosai.
Ai saboda na ji ɗan Kwantagora ya bugo waya ne ina gaya mana mu ne 'yan Kano haifaffun kana ji.
To wannan magana dai ta yi tsauri, menene ra'ayinka?
Ni ne ra'ayina, Ubangiji Allah ya sa kotu ta tabbatar mana da Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda muka zaɓa.
To a tsaya a nan, a tsaya a nan. Allah, tunda ka ce Allah, Allah ba wa mai rabo sa'a.
To ba ko kuma Allah mai da shi gidansa lafiya, Ubangiji Allah ya sa ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
To muna godiya, wannan fata aka yi maka bako. Assalamu alaikum, ga kira na ƙarshe a shirin. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
A gurguje, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Hamza daga Adamawa.
To ina gudumawar ka? Kai ne kira na ƙarshe, mun baka saƙon 30.
Eh, abun da ni nake so, muna roƙon Allah ya kawo mana Gawuna a Kano.
To.
Wani wanda zai zo bata mana kuriyan arewa kuma mu yi fata ya ci gaba da wani sungulla a Kano.
To kai
Ya yake wallahi sai an karɓa.
To kai kuma ra'ayinka kenan. To a wannan dandali na bayyana kowa ra'ayi, amma kuma ba tare da cin zarafin juna ba. Nan ba dandalin wato ha yaɗa manufofi bane ko kuma wannan. Muna godiya haka. To bari dawo ga bako na. Ranka daɗe, ka daji kiraye kirayen masu kira daga sassa daban-daban a Najeriya. Menene tsokacinka a kai?
Eto duka kamar da ni mana faɗi ra'ayina, dole a ba mutane dama su faɗi ra'ayin nasu kuma a saurare su. Iyaka dai mutane sai su amfani da hankali su gan wani ra'ayi ne wanda yake kusa da gaskiya ko wanda yake gaskiya. Shine abun. Dama abin da ake shi so dai shine dai a yi adalci.
Adalci.
Kuma abin da mu muka dogara a kai da muke ta cewa Abba shi ya ci zaɓe, ba ma buƙatar zuwa kotu, shine Ba su suke da gwamnati ba, ba su da komai.
Wannan shine babban hujja.
Ba ka iya yin murda zaɓe in ba ka da gwamnati ko kuwa gwamnati ba ta tare da kai.
a
Kuma wancan lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari da na jiha Ganduje ba su tare da Abba Kabir Yusuf. So kuma ya lashe zaɓe. Shi ne abun da ya kai. Allah sa da su yi abun da ya kamata dai don a ci gaba da samun zaman lafiya, domin Kano ba guri ba ne da ya kamata a yi hayaniya ba, balle a shi ya yi tashi hankali. Wannan bai kamata ba sam sam.
To menene kiran ka ga dukkanin ɓangarorin?
Wanda suke
musamman ma wajen karɓar hukuncin da za a yanke.
Wanda suke munamuna ne dai kai da za mu kira su da muke musu nasiha su ji tsoron Allah, su bar abin nan, domin sai mutum ya gama ma yana ganin cewa a haka ne zai iya sa ya zama shugaban kasa, ya tuna cewa ma ba da tabbashi ma zuwa kaiwa wannan lokacin ma. In ma ya kai ma ba lalle ba ne in wanda yake so dina mai zama gwamna ma ya wannan zai taimake shi wajen zama shugaban kasa ba. Ba duk wannan strategy da suke gani a yi kaza a yi kaza ɗina duk ba nan take ba. Ai Kano ma jiha ce guda da ai akwai jihohi da dama. Kano kaɗai to Rabiu Musa Kwankwaso ma ya ci zaɓe a Kano, ya samu kuri'u masu dama, amma ya zama shugaban ƙasa? Bai zama ba. So ya kamata dai a duba lamarin dandan, a dinga tunani abin da zai biyo baya. Manya masu wanda suke da matsayi ya kamata su fito su wanda za su yi wa shugaban ƙasa magana, a yi mishi magana, a yi wa manyan ƙasa magana, ya zama cewa a yi abin da ya kamata, kar a juya abun yadda zai zo ya haddasa fitina a ƙasa. Don fitinan ne muke jin tsoro, muke roƙon Allah, Allah ya kau da fitina, ba bin ra'ayin kowa ba. Zaman lafiya da muke roƙon Allah.
Na'am, to muna godiya sosai Alhaji Atiku Abubakar tare da wannan gudumawa da ka ba mu. Za mu naɗe tabarman shirin a daidai wannan lokaci. Har zuwa yanzu dai babu wani labari na yanke wannan hukunci daga jihar Kano, duk da dawowa da alƙalai suka yi bayan wasu 'yan mintuna da suka je hutun da suka ɗan huta, to amma dai babu wani abu. To ina ganin za mu dasa aya, alabashi da muka samu wani lokacin kuma za mu ɗaura. Masu kallon mu duka duka a nan za mu da tabarman shirin a wannan makon, sai kuma ranar Litinin idan mai kowa mai komi ya kai mu, da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da tattauna namu ta kasance tare da Alhaji Atiku Abubakar Isa, mai fashin baki akan al'amuran siyasa. Dukkanin waɗannan kiraye-kiraye da ku kira ra'ayoyinku ne, tare da fatan kuma za mu ke girmama mutunta ra'ayin juna ba tare da cin zarafin juna ba. Kowa ya bayyana nashi ra'ayin. Wannan dama ce da gidan talabijin na Kaftan Hausa ya ba ku ku masu wato kallo, tare da fatan za mu ke girmama dukkanin ra'ayin juna da masu kallo, da musamman tsakanin ku waɗanda ra'ayoyinku ya bambanta kowa. Fatan mu dai shine Allah ya za wani mafi alkhairi a duk inda muke, ya zama alheri ne, tare da fatan al'umman jihar Kano za ku kwantar da hankalinku. Ubangiji Allah ka mana mafita, Allah za wani mafi alkhairi. Suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon Alhaji Atiku Abubakar Isa, tare da fatan za mu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.